Wato shi Ibn Taymiyya shi sa kaka duk dan biɗa yana jin haushin shi. Ba wani dan biɗa da Allah ya da uwar shi ta tsungura ta haife shi face yana jin haushin Ibn Taymiyya. Saboda duk wata ɓanna za ka zo ita da wata shubaha, in Allah ya da sai kaga Ibn Taymiyya ya mata rakwara, sai ka samu ya ragarga da ita, ya gama da ita. Amma abun mamaki, har wasu ke zargin Ibn Taymiyya, to wai me yasa ya ɓata lokaci, har da irin su Imamu Safadi yana ce da zamani ko mai wani kalma da ya faɗa masa, wai ya ɓata lokacin shi wajen raddi ga 'yan biɗa da Kiristoci da Yahudawa da maɓannata, wai da ma zama ya rubuta tafsiri ko rubuta sharhin hadisi ko ta fiqh, yanda ke da ilmin da an ci gajiyarsa. Wannan bata ce, wannan magana, wannan kuskure Safadi yayi. Da haka malam suka biya sun mai raddi rugurugu. In ban da Ibn Taymiyya, Allah ya taimake mu, ya raddin wasu shubohi da wasu matsaloli, ya za ku yi da su? Ina fatan fahimta. Kuma ba da wannan raddin ne tsare imanin mutane a wannan lokacin ba? Wannan raddin da shi ne tsare imanin mutane, da shi ya shiryar da mutane, da su ne aka samu tsari ga addini. Da shi wannan raddar da kake magana, kai da kake magana an shi ka samu wayewa ta mene, ta addinin, ta sunna din. Wallahi tun da Ibn Taymiyya ya zo, duk sai mutum kuwa ki so sai ya karatu a wajen ko Ibn Taymiyya ko ɗalibai ko ɗalibai, ma'ana sai ka ci karo da ilimin Ibn Taymiyya, ko kana so ko baka so, ko kana so ko baka so. Irin wannan magana na taɓa jin Dr. Ahmad Gumi irin wannan magana din, afallahu anhu, cewa Ibn Taymiyya me yayi? A ƙwarai da gaske, da kunne na ji wannan magana. Me yayi? Kawai ban da raddar da me yayi, wai raddar da shi raddin ka an ga maka wata ayaba ce mai zaki. To in menene ma suke cewa banza ne, eh, kaza ma ta yi mana, ko ba haka ba? Ayin fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana. Na fatan fahimta. Wannan aiki da Ibn Taymiyya yi, Allah saka masa alkhairi. Hatta makiyan shi ba suna faɗin maganganun alkhairi, amma yau ka ji wani ya zo a cikin ƙasar nan yana cewa wai mai ban da raddi. Raddin jahilci ne? Ai raddi a Qur'ani ya zo, raddi ya zo a cikin sunna. Ina fatan fahimta. In kana bin Qur'ani zaka san cewa in aka taɓa Allah ba ƙyale ta yake ba, yana bin ta warware wannan shubha din. Duk wata shubha da Kiristoci ke makale mata, Allah ya warware ta. Duk wata shubha da mushrikai ke bi ta su makale mata, Allah ya warware ta a cikin Alƙur'ani. Duk wata shubha da marasa addini wanda suke cewa zamani ne yake abin nan, Allah ya warware ta addini. Duk wata shubha da masu ƴan kadariya masu cewa kaddara kaza, sai da Allah ba wata ɓanna da wani maɓannaci ke face sai da Allah ya warware shubha ta a cikin Alƙur'ani. To ashe haƙƙin malamai ne su fito da abun fili su bayani. Ina fatan fahimta. Rahmatullahi ala Sheikh Islam Ibn Taymiyata. Kuma mukan ce mu a nan wajen Ibn Taymiyya ba annabi ba ne, yana yin daidai na kuskure. Su kuma yan ɗariƙa abin ka ɗauka shine in suna so su ba mu haushi, bari su zagi Ibn Taymiyya. Wallahi ta abin da na sha Allah ƙara mu da ke faɗa ne. Ku duba Asarul Masalul ala Shatimin Rasul, Aisha ta yi wata magana a wajen cewa masu zagin sahabban nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban nan sun wani ayyuka ne, sun wasu ayyuka masu kyau da Allah ya da su ne, to kuma sun kwanta sun rasu, Allah na so kuma lada ci zuwa masu ne, sai Allah kaddara suna zagin su, ana ɗiban ladan su ana kai masu. Ina fatan fahimta. To kun ga wannan dattijo ahli Shekul Islam, ƙarshen ta wallahi yayi wani aiki da Allah ya amsa ne, shine ke sa a samu masu ci gaba suka kai mai ladan su wajen shi. Ya mana ka ji mutum ya zo ya kutuntuma ashar irin na tasha yana zagi mai Taimiyya, wai yana so ya ba Malam Albani haushi, ko kuma Albani ya Jafar yana so ya ba su Dr. Sani ko su Malam Idris ko ire-iren mu ko irin su waye, yana so ya ba su haushi. Namu za mu ji haushi mu nan an zage su, amma mu ba mahaukata ba ne irin su. Iyaka duk abin da ka zo ka faɗa za mu ce a kawo dalili, iyakar ta kenan. In ba ka da shi kuma sai dai kai shiru. In ko za ka shekara kana surutu cewa waliyi ne, kai ka juwo, domin mu wali ba dalili ba ne a wajenmu, amma wajen musulmi da wali ba dalili ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace.